Mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya ce samar da irin waɗannan masallatai abin a yaba ne, duba da cewa a da ba a fiye samun irin waɗannan masallatai a arewacin ƙasar nan ba. Sarkin Musulmin ya kuma roƙi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya tabbatar da kwamandan Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin kwamanda na dindindin.
Musamman babban kwamanda na Hizba. Mun tabbatar da wannan kwamanda na Hizba a abada. Bai ba a ina. Ban shehin malami Sheikh Abdullahi Bala, manyan manyan malaman wanda muka amfani da su musamman wannan gari mai albarka, abubuwan jama'ar musulmi, musamman bayan Allah musulmi irin mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da Bahaushe ke cewa taro ya yi taro, ba wani jawabi. Duk mai son ya san me ya faru a nan ya dubi wannan unguwar, to sai da muka bar motocin mu a can da nisan muka tako da kafa ba ma domin yawan jama'a ya halarta wannan aiki na ibada buɗe wannan masallaci mai albarka, wanda ni bai tsammani na taɓa ganin irin shi ba a Kano ko a Sokoto ba.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yaba wa Alhaji Adamu Mai Kifi bisa wannan katafaren ginin da ya yi.
Ina godewa wannan ɗan taliki Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, wannan aiki na alheri da yi wa addinin Musulunci. Ba abin da za mu ce masa sai mu ce Allah ya saka masa da gidan aljanna. Ni na san Alhaji Adamu, na san irin ƙoƙarinsa, kuma tun da aka asa hassashi na wannan masallaci, zan ce ya kawo na wannan guri sau uku, domin mun zo mun yi shawarwari da shi a matsayina na tsohon kwamishinan ayyuka gidaje. Ya nemi shawarwari musamman irin alatin da aka yi wannan masallaci, kuma shekaru 3 da suka wuce muka ta ba da shawarwari, kuma alhamdulillah yau gashi mun zo za mu buɗe wannan masallaci ne.
A nasa ɓangaren, Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya ce wannan masallacin da makarantar ya sadaukar da su ne ga al'ummar musulmi baki ɗaya a matsayin hubusi.
Wannan aikin masallaci ya ɗauki mu tsawon shekara 4 zuwa 5. Ba don komi ba, domin mun yi ta ƙoƙari mun ga mun inganta shi ya zama irin masallatai na ƙasa da na duniya baki ɗaya. Alhamdulillah, wannan masallaci ƙwaryar cikinsa aƙalla zai ɗauki mutum 2,000. Bayan wannan, haraba za ta ɗauki mutane sama da 12,000. Bayan wannan, daga gefen kudu an gina makaranta wacce take da ajujuwa guda 28. Akwai ofis na malamai a jikinsu, manyan malamai da ƙanana. Bayan wannan, akwai banɗakai a cikin wannan makaranta sun kai guda 20. Sannan daga gefen kudu an yi banɗakai na al'umma shi ma guda 30. Bayan nan da wurin alwala wanda akalla shi ma mutum 30 za su yi alwala. Sannan daga can baya ɓangaren yamma an yi masallacin mata, wanda masallacin da harabarsa akalla shi ma zai ɗauki mutum 2,000. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama ta yin wannan aiki. Wannan abu na yi shi ne wakafi ga iyayena da ni kaina da iyalina baki ɗaya. Don haka ko a yau Allah ya karɓi rayuwata, ‘ya'yana ba su da iko na gado a wannan wuri.
Yayin huɗubarsa, babban limamin masallacin Profesa Salisu Shehu ya ja hankalin gwamnatin Kano da masu wadata da ruɓanya abin da za su yi na ciyar da al'umma lokacin watan Ramalana.
Muna kira akan wannan wato ruhi na infaki, ciyarwa a Ramadan. Shugabanni Su fitar da dukiyar al'umma, su ninninka ciyarwar da za a yi ga al'umma, saboda ana cikin hali na titi, mutane suna wahala. To a wannan ruhi na Ramadan, a fito da abin nan, wato dukiyar ƙasa, a ciyar da mutane, a fitar da mutane cikin ƙangin wahala da ƙangin yunwa. Allah ya musu jagoranci akan haka.
Taron ya samu halartar manyan mutane da malamai daga ciki da wajen jihar Kano, irin su gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, da shugaban Izala na ƙasa Sheikh Balalau, da shugaban zauren malamai na arewacin Najeriya Malam Ibrahim Khalil, da Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran jama'a da dama. Nafi'u Usman Rabiu, Premier Radio.